بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأيضا يقول ربنا جل سبحانه وتعالى: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. A ‘yan uwa musulmi, wannan sako muna so ya kai shi ga gwamnar jihar Gombe. Ba don komai ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon kwatowa wayannan marayu hakkinsu. Wannan abun kunya ne dan shi chairman ɗin Gombe ya soma kamar wani abun kirki, amma dama mun san ɗan Izala yana da wahala ya yi adalci. Kai ka ce ba tare da an yi sanin ku ba, ba ya kaza kaza ba, wannan matan ta tashi ta tafi Kaduna, abin Abuja, ta kai barkete kaza kaza. Ai malam, in za ka yi adalci, ai maganan guda ɗaya ce. Ba sai ka tara jama'a kaza da kaza da kaza, an kira tsohon alkali wanda dama shi ma ya yi abin da ya ga dama, sannan kuma shi ma komanda ne a cikin ƙungiyar ku ta Izala. Ba shi ba ne duk wannan ka tara, wannan tarkacen da ka tara duk ba shi ba ne. Me sabilu salam? A matsayinka da ka zama ciyaman na har state na ƙungiyar Izala ta Ahlus Sunna, ya kamata ka san addini, ya kamata ka san shari'a. Matan nan ka ajiye ta, waɗanda suka ba da wannan hakkin ka ajiye su, sannan tukunnan ka ji ba'asi tsakanin su biyu. Wayannan sun cancanci wannan su ɗauki su ba da dukiyar marayu? Su waye suke da hakki akan wannan makarantar? Wannan kadai zai raba gardama. Amma ka je ka ɗauko wani long story, kamar wani alkali ne kai ɗin, ka ɗauko wani tsohon alkali wanda ya ritaya, wanda ya ga yayi abin da ya ga dama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkalai guda uku ne, guda biyu duka ƴan wuta ne, inji Muhammadu Rasulullahi. Sannan kuma bayan haka komandan ku ne. Kawai wannan short and clear. Wannan mutane guda biyu, ɗan wansa da ɗan kanwarsa, da suka ɗauki wannan makarantar suka bai wa ƙungiyar Izala, suna da wannan hurumi a musulunci? Suna da wannan hurumi? Su waye suke da hurumi, ko da ya bar wasiya ko da bai bar wasiya ba? Waye suke da hurumi su ɗauki wannan kayan su bai wa wani su ba da shi? Wannan shine raba gaddama. Ba wani long story. Wani capacity kuke da shi da kuka ɗauki kayan marayu kuka bai wa ƙungiyar Izala? Me dalilinku? Takaddan filin makarantar ba har yanzu yana hannun marayu, har yanzu yana hannun marayu, takaddan su yana nan. Sannan mutumin nan bai ma gama makarantan ya danka wa wani ba tukuna, a'a, yana kan ginawa ne ya mutu. Yana kan ginawa ne ya mutu. Ko da ya furta a bakinsa, yanzu wanda suke da right su gabatar da wannan su ne wayannan wanda suke da hakkin gado. Sannan na biyu, wayannan da aka ba su wannan fa kuɗi suke nema da wannan makaranta.
Ba koyarwa suke fi sai ƙarshe ma boko ake koyarwa a makarantar. Boko ake koyarwa. Da alkali zai zo sai suka yi almundahana, suka cire signboard ɗin, suka kawo islamiyya suka sa. Da suna gani matan ta bar abin, sai suka ɗauko makarantar boko na daɗin suka sa. Ah, to tun da haka ne a bar musu mana wannan marayun. Wannan marayun, wai ka ji ba wai za a toshe musu bututu. Allah ya tsiriya dan izala. Allah, wanda bai san dan izala ba mugun bawa. Wai za a toshe wa marigayi bututu. To kai ka je ka toshe masa, kai ne mai bayarwa ko kai ne mai toshewa? Kai azzalimi ma irinka. Hakkin marayu wanda yanzu ma suna fama. Ah, makarantar nan in aka ba su hakkinsu za su samu kuɗi su tallafa wa kansu. Sannan kuma marigayi still har yanzu zai samu ladan. Za su iya su sa islamiyya su karɓi kuɗin da bai taka kara ya karya ba, a ce ladan ya kai. Sannan kuma za su iya su koyar da boko ɗin kuma su samu su riƙe kansu wayannan marayu. Saboda haka a bar musu kayansu kawai malam. Ba wani dogon turanci da za ka yi, a ka tara wanda aka ba su, a ka ɗauko ƙungiyar human right, a ƙungiyar human right dama sun ce a ba su kayansu, a ba su hakkinsu, dama sun faɗa. Saboda haka menene na dogon turanci? Kai musulmi ne, wani doka Allah ya faɗa akan wannan abu shine fa kawai zaka bi. Ba wai ka je ka ɗauko tsohon alkali, a ka zo ka duba yanzu wannan saje da ya bari gemu ya bari ba bai san addini ba, kuma shine shugaban ƙungiyar izala ta Gombe, amma bai san addini ba. Inda ka san addini ba sai ka tara wannan tarkacen kab ba. Ba abin da ya haɗa ka da wannan tarkacen. Kawai fatina ne guda biyu, wayannan magada da wayannan mutane guda biyu da suka ɗauka suka bai wa ƙungiyar izala wannan, to su za a tambaya. Me capacity ku da za ku ɗauki kayan marayu ku bai wa wasu? Ko wasiya aka bari sai an dubi wasiya fa. Wasiyan nan ya take? Manzala yana cewa da ka bar iyalanka cikin talauci da wahala, gwara ka bar su cikin wadata. Haka manzala ya ce, da ka bar iyalanka cikin talauci sun je suna roko a tsakanin mutane, gwara ka bar su cikin wadata. Donalan eh? Su saboda haka abin da ake buƙata a wannan wajen shine wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, mace guda ɗaya ita ce ta za ta gaje ni idan na rasu. Shin zan iya in kwashi dukiya na kaf gaba ɗaya in ba da shi fi sabilillahi? Manzo Allah ya ce masa kul, ba zai yiwu haka ba. Ya ce to zan iya in raba dukiya na kashi biyu in ba da nisif? Manzo Allah ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Ya ce to a tasaddaku ya Rasulallah bi sulus mali, shin zan iya in yi sadaka da sulusin dukiya? Ma'ana a raba kashi uku ya ba da kashi ɗaya. Sai manzo Allah ya ce fa sulus, fa sulus kasir, sulusi kai sulusi ma fa yana da yawa, yana da yawa. Wannan shi yana rayan fa yake magana, kuma manzo Allah yake bashi amsa. Kawai wayannan tantirai watakila masu ma 'yan izalan ne, eh, su ɗauki kawai bayan mutum ya rasu, yaransa ma kanana ba su san komai ba. Yaransu, ita babbar yarinyar ma lokacin da baban ya rasu shekarunta 13, shekarunta 13, ita babbar yarinya. Yara ba su kai munzalin da zama za a ce eh wannan abun dukiyar babanku ne, ya kuke so a yi da shi? Amma mun je a bakinsa yana cewa zai ko da ya faɗa. Ba su kai wannan manzalin ba, ba su kai ba.
Ita kuma tana cikin takaba, tana cin raɗaɗin mijinta ya rasu. Wayannan tsinannu suka ɗauki wannan abin kawai, ba su ma sun zo sun gaya mata sun shawarce ta ba. Ita mai hakkin ma ba a wanda ita tana cikin hayyacinta, iya sai dai a ce tana cikin rudani, mijinta ta rasu. In ma aka ce za ta yi magana, za a ce to mijinta ya rasu ma ba ta jin zafin abin, tana maganar dukiya, ba za ta yi magana wannan lokaci ba. Yanzu ma wahala ne ya dake su, har yarinyar da aka bata shekara 13, har ta girma aka aurar da ita, ta gane cewa an zalunce su, ta cewa mamanta, ko ke ba za ki karɓi hakkinki ba, ni zan nemi hakkina. Amma aka wahalar da su kusan shekara da shekaru a kotu. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnan jihar Gombe ya kwato wa wayannan marayu hakkinsu. In ba haka ba, wallahi tallahi za su, shi ma yana ciki. Duk wanda yake da ruwa da tsaki, kama daga mai anguwa zuwa mai jimilla zuwa sarki, har zuwa ga Sarkin Gombe gaba ɗaya, zuwa ga kansila, chairman, komishinoni, senatoci, musamman uwa uba shi gwamnan, wallahi tallahi suna da haƙƙi su kwato wa wayannan marayu haƙƙoƙinsu. Saboda wannan zalunci ne, zalunci ne. Ba inda shari'a ya ce a yi haka. Su wayannan su suke da haƙƙi marayun nan su ce sun bayar ko ba su bayar ba. Saboda haka wannan shine sako da muke isarwa zuwa ga gwamnan Gombe, zuwa ga wajen Sarkin Gombe da duk wani yake da ruwa da tsaki. Don yanzu wannan chairman ɗin, hanyar da ya ɗauko ba hanya ce ta Allah da Annabi ba. Ka je ka taro mutane dindindin, ka zo ka tara su a gabanka, me za su yi maka? Alkalin da ya zalunce su, ka je ka kira shi, me zai yi? Ya yi ma ritaya alkalin, me zai yi? Inda zai yi, ai tun a lokacin ya kamata ya gaya wa wayannan mutanen nan ba hakkinsu ba ne, tun da suka ce ba su amince ba, a mayar musu kayansu, amma bai yi haka ba. Kuma a cikin daga baya ma ya ce to abin da za a yi, abin da ake samu a makarantar a ba su 50%. Don me za a ba su 50? Su da kayansu a ce a wai an ba su, za a ba su 50%. Shi malamin ɗan Izala da aka je gabansa ya ce eh, ya yarda wannan abun suna da haƙƙi, amma kamar hakkinsu za a ba su 50%. Makaranta a mayar musu, su nemi kuɗinsu da shi, kuma wannan bai zai hana marigayi ya samu ladan ba. San me yanzu ma makaranta ba Islamiyya ake koyarwa ba, ba Qur'ani ake, boko ake koyarwa. Duk ta faɗi abin da ya faru a Barkate family. Kuma ban san wani headquarter ba, ta ce da hannunta ta kai wasiƙa zuwa ga headquarter na Abuja, ta kai na Gombe ya kai, wala ba ta faɗi wannan ba. Saboda haka muna kira ga gwamnan jihar Gombe, wannan wayannan ba azzalumai ne, ba za su yi adalci ba. Saboda haka ka kira wannan hukunci ya zo wajenka, a mayarwa marayu haƙƙinsu. In shi jahili ne, a nemi malamai, a nemi malamai. Shin wannan abin da aka yi daidai ne ko ba daidai ba? Ko wasiyar da shi wasiya, idan marigayi ya bar wasiya, in zai cutar da marayu, ba za a gabatar da shi ba. Yara yanzu marayu sun galabaita, yaro ɗaya ma ba shi da lafiya, ba su ma abin da ku ce wai ku kun je wasu karti ɗan iska barayi suna samun kuɗi da shi, su kuma marayu suna shan wahala. A wani addini? A wani addini? Mata ita kaɗai take fama da yara kusan takwas, ɗaya mata yana da sikila. Su wayancan da fa kuɗi suke nema da abin fa, ba wai ana karantar da Qur'ani fi sabilillahi ko ana karanta Islamiyya fi sabilillahi, a dukiya suke nema da abin fa. To ina fi sabilillahi? Wani bututu? A ana za toshe bututun kuɗin samun su ne. Saboda haka a mayarwa marayu haƙƙinsu.
Allah ya ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran fa sayaslawna sa'ira. Yace wallahi talla doke su wayna sun karanta ma ba ruwansu. Ba ruwansu. Amma Allah ya ce duk wanda yake cin dukiyar marayu, innal ladzina yakuluna amwalal yatama, sani cewa wurin da suke cin dukiyoyin marayu, innama yakuluna fi butunihim naran, suna ci ma cikin su wuta ne, wuta zunzurutu suke ci. Allah ya ce fa sayaslawna sa'iran, da sannu sai mun babbake su da wuta. Amma dan izala bai wai yanzu wannan fa mai takama da afuwar shi Ahlus sunna ne. Saboda haka ba abin da ba mu sani ba aka sannan kesa kesai na 'yan izala sun karɓi makarantu, sun karɓi masallatai. Ni ɗin nan in an riƙe ni, na ɗauki carbina, in na ce ga masallaci guri kaza, ga masallacin guri kaza, 'yan izala sun ƙwace, sun ƙwace, sun ƙwace. Islamiyya guri kaza, makaranta 'yan izala sun ƙwace. Masallaci kaza 'yan izala sun ƙwace. Wallahi tallahi sai na zagaya carbin nan ban faɗi 1% ba. Wannan an riga an san su, su azzalumai ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zalunci wani shibran, taku ɗaya a ƙasa, sai an tona shi har ƙasan bakwai, sannan a ranar kiyama a rataya musu. Amma duk wannan ba ɗan izala bai dame shi ba, bai dame shi ba. Shi yasa Allah yake tambaya, ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Shin wayannan mutane suna zato maka duk wa yaquluna bi afwahi ma laysa fi qulubihim, suna faɗin a bakin su kitabu wa sunna, amma ku ne azzalimai, ku ne barayi, hatta zaluncin ku ya kai ku ƙwace dukiyan marayu, ku je kuna arzita kanku, su kuma marayun suna shan wahala. A wani addini? Yasa na ce wannan inda yana bukatan gaskiya, kawai fatana guda biyu zaka nema, ga marayu, ga wayannan mutane guda biyu da suka ɗauki suka ba da gado, suka ba da masallacin. Me hurumin su a musulunci da za su ɗauki su ba da kayan marayu? Duk cikinsu ba mai gadon kwandala a cikinsu wayannan mutane guda biyu. Wannan matan tana da 'ya'ya mata da maza. Baban marigayi ya rasu, jatumar marigayi ya rasu kafin ɗansu. Saboda haka magada daga ita wannan matan, wadda wayannan yaran da ta haifa guda bakwai da yadda wata mata ta haifa kafin ita, su ne kadai suke da gado, su kadai suke da hurumin su bayar ko kar su bayar. Ba wai wani ɗan kaninsa ko kuma ɗan kanwarsa ba, ba su da hurumi a cikin wannan gado. Azzalumai ne. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta sa baki a mayar wa marayu dukiyarsu. Su ma ɗin can suna arzikta kansu ne, suna karantar da boko ne, har sun ce bokon ta fi kawo kuɗi saboda a tarawa ƙungiyar kuɗi. Mutum yana yi maka karyan wai bidi'a, ba gwara ka aikata bidi'a ba da cin kuɗin marayu. Yaquluna bi afwahi ma laysa fi qulubihim, kitabu wa sunna. Ba karanta duk ayoyi da take gargaɗi akan kuɗin marayu ba, ba karanta hadisai da take tsoratarwa akan dukiyar marayu ba. Saboda haka wannan kira ce muke yi. Wannan ni tun da na ji maganganunsa, matan nan ba ta yi mana adalci ba, ta sa sunan shugabanmu, ni ma ko ni aka kira sunana ba zan ji daɗi ba. Ah, ya ba za a kira ba? Duk abin da ta ji a kunnenta ita ta faɗa, duk abin da aka yi mata ita ta faɗa. A kira wannan mutumin da ya gaya mata mana cewa ko kin ƙwace a kotu sai shugabanmu Balalau ya kwato mana. A kira bai wannan mutum, wannan ɗan izalan bai gaya mata haka ba, a nan ne za a ce to wannan karya ta yi. Amma in ya faɗa tukunci, ita wannan matan ta faɗa, me ka ta yi kazafi ba ta yi kazafi ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen duniya. Malamai masu da'awan sunna, malamai masu da'awa kitabu wa sunna suna cin dukiyar marayu karara fili. Saboda haka mu kira mu da gwamnatin jihar Gombe da sarakunan jihar Gombe su nema wayannan marayu hakkinsu.
In ba haka ba, kasa ba za ta zauna lafiya ba. In dai ana cin dukiyar marayu irin wannan, wallahi kasa ba ta zauna lafiya ba. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق خاتم يا سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.